Su suka zaburar da musulmi a lokacin da ƙasashen Turai, Europe, suna cikin abin da ya kira eclipse of knowledge, suna cikin duhun kai, suna cikin duhun jahilci, suna cikin su mata su jahiliyar. Waɗannan ayoyin suka ja musulmi, musulmin suka shiga cikin harkokin kimiyya, suka yi bincike mai zurfi, wanda wannan binciken da musulmi suka yi sai ya zama foundation na science. Daga baya da Europe suka ankara, sai suka dawo suka ƙwace ma musulmi wannan ilimin, suka fassare shi cikin yarensu. Aka waye gari suna ɗebo shi kaɗan-kaɗan suna bamu. Amma in ba haka ba, musulmi su suka fara shi. Kuma waɗannan ayoyin da wannan ayar da ire-irenta su suka zaburar da musulmi ga yin haka. Domin ɗan adam in ba a lurar da shi ba, bai tunanin cewa sama tana kunshe da wata aya, bai tunanin ƙasa tana kunshe da wata aya, bai tunanin ya jirgin ruwa ke gudana, duka bai tunanin waɗannan abubuwan. Amma sai da Alkur'ani ya nuni gare su. Daga baya sa'an nan ne su waɗannan Yahudawan suka tsinta, daidai lokacin da mu ko musulmi mun himmantu da faɗace-faɗace na aƙida. Wannan aƙidar na can na yaƙar waccan aƙidar, waccan na can na yaƙa, mun watsar da wannan ilimin. Sai suka caɓi, suka ɗauka, suka yi shekaru ɗaruruwa suna bincike, har suka gano inda malaman musuluncin suka tsaya. Sa'an nan suka ɗora suka ci gaba da binciken. Yau da gobe sai su fito muna da wani abu su ce su suka zo da shi ko? Alhalin kasancewar musulunci shine tushen wannan ilimin na kimiyya. Misali, duka mathematics wanda ake yi, wanda za ka ga ansa x, ansa y, wanda ake amfani da alphabet. So duka mathematics inda ke da wannan malamin musulunci musulmi ya fara shi, wanda ake kira Muhammad bin Musa al-Khawarizmi. Wallahi shi ya fara shi. Ya rubuta littafi mai suna Qira Aljabar wal Muqabala. Wannan littafin na Qira Aljabar nan na daga aljabar din na aka ɗauki aljabra. Aljabar shine ka haɗa abu biyu wuri guda, ka game su su koma ɗaya ko? Shine plus kenan. Al-muqabala shine equal sign. So daga nan aka samu algebra. Sa'annan littafan shi an kasance ana amfani da su ƙasar Europe sama ga shekara 600, suna amfani da su a jami'o'insu. Da haka daga baya sannu-sannu suka riƙa ciyar da wannan ilimin gaba da sauransu har suka kai inda suka kai. Akwai wani mathematics da ake kira algorithm. Ai algorithm daga sunan shi suka ɗebe shi, alkawarizmi. Na aka ɗibi kalmar algorithm, wanda gashi na yi a cikin jami'o'i. Sannan harkar trigonometry, sin theta, cos theta, tan theta da trigonometric table, dibi girman da ke gare shi da wahalar da ke gare shi, shi ya kirkiro shi. Don haka duk kai sin theta, to Muhammad bin Musa al-Khawarizmi iyali ne kake. Musulmi suka fara. To amma mi sai muka watsar. Sa'an nan wannan Muhammad bin Musa al-Khawarizmi shi ya fara yin map na duniya gaba ɗaya. Ya hidda Afirka, ya hidda Australia, sannan ya dawo ya fitar da Asia, Europe, South America, North America, Antarctica, waɗannan seven continents. Sannan ya fitar da gulaben da ke ga duniya, su Pacific Ocean, Indian Ocean, Atlantic Ocean da sauransu duka. Shi ya fara zana wannan map. Da haka sun zo sun tsinto ne su kuma sun markaɗa abin sun mayar ya kasance nasu. Ya aka yi su Muhammad bin Musa suka san su yi wannan binciken? Wallahi Alkur'ani ne ya zaburar da su. Kuma wannan ayar da ire-irenta suna daga cikin dalilan da yasa suka yi, tun da Allah ya nuna ma ɗan adam ya tsaya ya yi tuntuni, ya yi dubi zuwa ga sama, ya ga yadda aka halicci sama, to akwai wata hikima ciki. Ya dubi ƙasa, ya yi kallo yadda aka halicci ƙasa, to akwai wata hikima ciki. Ya kalli rana, ya ga yadda aka halicce ta, to akwai hikima ciki.
Ya kalli jujjuyawa dare da yini, ya ga yadda suke, akwai hikima ciki. Don haka suka ci gaba da bincike, suka ɗora daga inda malaman musulunci suka tsaya. Yau ilimin sai aka mashe shi ya koma Western education, wai ilimi na ƙasashen yamma, alhalin sata shi suka yi. Haka ma akwai Abu Raihan Muhammad.